Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu yi magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka yana da bakuncin wani shahararren injiniya na na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, wanda ya yi karatun shi digiri na farko a ƙasar Saudiya, Jami'ar Sarki Abdulaziz. Ya yi digirin shi na biyu da na uku a America, a Boston University. Kuma yanzu batun da aka yi dai malami ne a jami'a. Sannan kuma a wato za a iya cewa yana cikin al'amura da yawa, kwamitoci, wani bi shugaba, wani bi memba na al'amura da yawa waɗanda suka shahi ci gaba, tun ma dai ba a ce abubuwan da suka shahi arewacin Najeriya ba. A Kano idan ka je kila ka yi maganin Malam Tsangaya, to an san ko ake nuhi. Nan masu kallon mu muna tare da Profesa Bashir Galadanci. Profesa, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Idan na ce shehun malami, ɗan ɗan shehun malami, ina ganin daidai nake.
To, sai dai a ce ɗalibi.
Tau.
Tunda shi ilimi kullum wato nemansa ake yi. Domin mutum ya ƙara don ya samu ya ƙara ba da gudunmuwa ga ci gaban al'umma.
Na'am. Na ce haka ne saboda idan ana maganar nan Sakkwato, ana maganar harkar ilimi, to mahaifinka ya yi suna ƙwarai da gaske saboda ya shugabanci jami'a ta Usman Danfodiyo. Sannan kai kuma ga cikin ikon Allah kai ma ka samu wannan matsayi na zama profesa. To, kamar yadda nace dai, profesa profesa ne na gehen kwamfuta ko kuma a ce na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kila ga Turanci za a ce musu guru, to mu kuma sai mu ce dodo, dodon kwamfuta. Gaskiya mun haɗu da kai akan wani aiki da kuka zo yi na ƙoƙarin diba salo na karatu na Islamiyya da ake yi a Indonesia, domin a zo nan a Sakkwato a kwaikwaye shi da ƙoƙarin maishe shi wato ɗan jiha. Amma wannan tun da dai na san abin da ka yi karatu, zan so in ɗan tambaye ka wani abu wanda ni ma yana ɗan so samin game da harkar kwamfuta. Ba da daɗewa muka ji cewa kusan tsarin abin da aka ce mu 5G zai fara aiki a Najeriya. Zan so matsayinka na waɗanda ke waɗannan harkoki, wa menene alfanun 5G ga ci gaban al'umma, ko kuma mi zai canza ga harkoki na na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma irin abubuwan da ake yi na zamani yanzu?
Wato kan mutum ya fahimci 5G, ya kamata kowa ya san cewa an fara daga 1G ne har aka tafi 2G har zuwa 3G da 4G. Yanzu kuma ana tunanin 5G. Da abubuwa ne da suka shafi wato harkar sadarwa. In za mu tuna can baya, lokacin da abubuwa na intanet suka fara, abubuwan da za ka iya yi da intanet ba su da yawa. Ka tura saƙonni na email, wasu abubuwan kuma ka iya wato misali kai downloading, kusan shi kenan.
To su 1G da 2G wato tsari ne na sadarwa wanda bai kai irin tsarin da muke da yanzu ba. Inda za mu ga cewa da wannan intanet ɗin za mu iya duk harkokinmu na banki da harkokinmu na sadarwa da wannan social media ɗin da ake faɗa da dai sauran abubuwan da yanzu muke iya yi da intanet. To 5G sabon tsari ne wanda zai ƙara mana abubuwan da za mu iya yi da intanet. Wato duk abubuwan kusan za su koma ne intanet. In zan ba da ƙaramin misali, yanzu wato a ce kana ka fita daga gida, amma daga waje ɗin kome da kome za ka iya yi na harkar gidanka. Tun daga wato a kashe fitilu ko kunna fitilu zuwa buɗe ƙofofi zuwa wato sanin ma menene yake cikin misali ya wato firij ɗinka, da ma sanin yaya za a yi ka cika firij ɗinka ko da nama ne ko da sauran abinci. To duk waɗannan abubuwan waɗanda yanzu ba lalle ne a ce muna iya yin su da intanet ba. To wannan 5G ɗin tsari ne wanda zai ƙara ba mu damammaki akan yadda za mu yi amfani da intanet, a daɗi da ƙari kuma wato saurin ma a sadarwar zai ƙaru sosai sosai. Yanzu sai ka kunna intanet ka daɗe ma kafin ka samu biyar buƙata. Amma idan aka zo 5G, wato za a ninninka wato wannan saurin na sadarwa, wanda to duk waɗannan abubuwan ne su ne za a iya dunkulewa a ce su ne a 5G ɗin.
Na'am. Wato dai akwai alfanu da yawa.
Ai alfanun ma ba a magana sai sun zo. Tunda wani abun ma wato zai keta tunanin ma ɗan adam, sai lokacin da abubuwan suka zo sannan ne za mu ga cewa lalle da ashe da muke amfani da 3G da 4G, sannan ba mu fara more ainihin wato alfanun intanet ba.
Da 4G. Intanet. To amma wasu na ganin kuma kamar shi na da matsala wai ga lafiyar ɗan adam. Ban san abin da a gaske abin ba.
Ito irin waɗannan abubuwan idan suka zo, wato akan yi bincike a ga suna da wata alaƙa da lafiyar ɗan adam. To a duk dai cikin gwaje-gwajen da aka yi, ana ganin cewa dama da ana maganar radiation ne, wato daga su na'urorin. To amma duk binciken da aka yi zuwa yanzu ya nuna cewa wannan radiation ɗin na 5G kusan daidai ne da irin radiation ɗin da aka saba na 3G da 4G.
Da shi.
Saboda haka ba a zaton wato wannan 5G ɗin zai wani lahani ga lafiyar ɗan adam.
Masha Allah. To ina da wata kuma abin ka ban mamaki tun daga mu tare da wanda a ƙwararre masani ga wannan lalura. Shin wai harkokin ga na harkar ɓarayi da yanzu ta kai ga wasu jihohi a arewacin Najeriya har sun yi blocking, ba iya bugawa da sauransu, saboda an ce idan aka yi haka nan ana hana ma ɓarayi a ƙoƙarin yin magana tsakani saboda kasu ji daɗin ayyukan da suke. Shin wai babu wata hanyar da aka iya cewa wannan abubuwa ma a gano su maimakon ma a ce a hana mutane, a ƙara wahal da mutane?
Ai wato su waɗannan na'urorin na musamman sabuwar fasahar sadarwa da ma duk ma wata fasaha, wato abubuwa ne waɗanda za a iya amfani da su domin ci gaban al'umma.
Gaba.
To wasu kuma lalatattu za su iya amfani da waɗannan abubuwan domin kuma wato su samar da fasadi a ƙasa.
Tasu kuma.
To sai aka ga cewa dabara, bayan ƙila duk an yi amfani da sauran dabaru na cewa waɗannan na'urorin ya kamata mu yi amfani da su wurin sanin waɗannan lalatattun a ina suke, yaya suke wato samun alaƙa da sauran abokan aikinsu da sauransu. Bayan duk an yi amfani da waɗannan dabarun, an ga kuma cewa dabarun ba sa aiki sosai. To sai aka zo da wannan sabuwar dabarar cewa me zai hana kurin a yanke dukkan hanyoyi na sadarwa, wanda in suka rasa waɗannan hanyoyin na sadarwa, to fa ba yadda za a yi su gudanar da waɗannan miyagun ayyukan nasu. To irin wannan kuma wato sauran mutane sai kuma su rasa abubuwan da suka riga suka saba da na sadarwa. To in Allah ya sa waɗannan dabarun sun yi aiki, sai a ga cewa ai abin da aka rasa bai kai abin da aka samu ba. In an ga kuma wannan ma dabarar ba ta yi aiki ba, to dole kuma a zo da wasu sababbin dabarun.
A zo da wata sabuwa. Har dai lokacin da abubuwa suka yi sauƙi.
Insha Allahu, insha Allah.
To masha Allah. Shehu Malam, bari mu dawo da abin da ya samu gane ka a nan Sokoto. Kun zo ne inda kana ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da ƙasidodi kuma ke taimaka wurin kwaikwayo irin wancan tsari na Indonesia domin a kawo shi Sokoto kuma a ɗabbaƙa shi domin shi aiki. Ya kake kallon tsarin?
Wato tsarinmu ne na makarantun allo, a wani wurin a ce makarantun Alkur'ani ko ma makarantun tsangaya, wato suna da tarihi mai yawa, tarihi kuma mai nisa. Alhamdulillah, kuma dukkaninmu wato mun amfana daga waɗannan makarantun a ɓangaren karatuttukan da muka yi na Kur'ani da Islamiyya da ma samun tarbiyya wato ta addinin Musulunci. To ana tafiya, ana tafiya, wasu abubuwa suka shigo waɗanda suka shafi tsarin, musamman ma sha'anin wato walwalar almajiran, wanda yake sakawa cewa haka za mu ga yara ƙanana suna sai sun yi bara kafin su samu abin da za su ɗan saka a bakunansu, da irin wato yanayin da suke ciki na ƙazanta da rashin cikakken wato kiwon lafiya da dai sauransu.
Da wurin zama.
Da musamman wato wurin zama. To aka ga cewa mu gashi a Najeriya muna fama da waɗannan matsalolin, alhali kuwa sauran ƙasashe na Musulmi, duk inda mutum ya je, wato zai ga cewa tsarinsu na makarantun addini ya fi namu, domin ɗalibai ko almajiransu su suna cikin kwanciyar hankali, suna cikin wato wurin kwana masu kyau, da suna cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin wato abinci, ga su cikin kuma tsafta. Sai mutum ya ta tunani cewa to mu me yasa tsarin namu ya samu wannan koma bayan? To wannan ne ya sa Shi mai girma gwamnan jihar Sokoto tare da wato ainihin gwamnatin tasa gaba ɗaya aka yi tunanin cewa me zai hana wato mu duba tsari na Pondok na Indonesia, mu ga irin abubuwan da za mu kwaikwaya daga wannan tsarin domin mu zo mu gyara namu tsarin. To kuma gaskiya tsarin Indonesia, in aka gwada shi da sauran tsarurruka na sauran ƙasashe, wato tsari ne mai ƙarfi sosai kuma mai kyau in mutum ya gwada ma da sauran ƙasashe. Musamman kuma cewa ya yi kama da mu irin tsarinmu Eh, wanda aka sani.
wanda an ka sani.
Domin su almajiransu, ko in ce ɗalibansu, su ma suna cikin makarantu ne na kwana. Wato a wasu ƙasashen yawancin karatuttukan da ake yi karatuttuka ne na je ka dawo.
In an kai a koma gida.
Eh, amma su tsarin Indonesia makarantu ne na kwana. Kuma waɗannan makarantun ana karatu mai ƙarfi mai kyau, kuma ga malamai da almajirai suna cikin walwala mai kyau. To wannan ne ya sa gwamnatin jihar Sokoto suka ga cewa in ma da akwai wani tsari a sauran ƙasashe na duniya, to irin na Indonesia ne ya kamata mu duba da idon basira, mu ga abubuwan da za mu iya koya daga wannan tsarin, musamman kuma cewa wato sun a su Pondoks ɗin wato sun iya saka karatun zamani da karatun Alkur'ani da karatun Islamiyya duk an Haɗe su, kuma yara suna samun wato tarbiyya da karatu mai kyau daga wato marhala ta primary har zuwa secondary, kai har zuwa jami'o'i.
haɗe su.
Wato wani abin sha'awa shine cikin pondoks ɗin nan da akwai wani pondok ɗin da zaka je ka ga karatuttukan da ake yi na jami'a ne. A wasu wuraren kuma na ƙasa da haka ne, kuma maza da mata. To shi yasa gwamnatin jihar Sokoto ta ga lalle lalle ta duba wannan tsarin sosai, ta ga abubuwan da za mu iya ɗauka daga cikin wannan tsarin, mu zo mu saka su a cikin kuma mu namu tsarin wanda muka saba da shi. In ya so a ga yadda wato za a maganta wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta wato ainihin a tsarin namu.
To masha Allah, bisa ga yadda aka ɗauko abin da irin taro da kuma ƙoƙarin da kuke yi, kana ganin jihar Sokoto tsarin ta ɗauko ta iya shi kuwa?
To, wato abu ɗaya ne wanda ko kuma in ce abubuwa biyu ko uku ne waɗanda cikin tattaunawanmu muke ganin cewa da akwai buƙatar mu yi tunani mai zurfi a kansu, wanda insha Allahu in muka kauda su irin waɗannan wato ƙalubalen, to insha Allahu za a yi nasara. Na ɗaya dai, ainihin darajar wato makarantar allo ko makarantar Alkur'ani, yadda mu al'umma gaba ɗaya muke ɗaukan wato ita makarantar Alkur'ani ko makarantar allo, da yadda su a Indonesia suke ɗauka. Wato duk wata makaranta ta Pondok ana ba ta darajarta, ana ɗaukaka ta. Mu kuwa a nan wato mun saki waɗannan makarantun namu, ba wanda yake ɗaukansu da muhimmanci. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine Wato mu yadda da iyaye da su kansu, wato ainihin masu waɗannan makarantun da ma al'umma gaba ɗaya, cewa shi fa ilimi a Musulunci wato ya haɗe dukkan ilimai, da ilimin Kur'ani da ilimin addinin Musulunci na ɓangarori daban-daban da ma wannan ilimin zamanin. Wato cewa 'ya'yanmu suna buƙatar dukkan waɗannan iliman, sai 'ya'yanmu sun haɗa waɗannan iliman, to sannan ne insha Allahu wato za mu samu ci gaba, za mu samu kuma tarbiyya. Sannan kuma na uku, cewa shi fa ba da ilimi abu ne wanda yake buƙatar wato kuɗaɗe daidai gwargwado, sawa'an daga iyaye ne ko daga ita gwamnati ko daga al'umma gaba ɗaya ko daga ma mawadatanmu. To a Indonesia duk waɗannan abubuwan mun ga wato sun saka cikin tsarin, yayin da mu a nan ba ma ba waɗannan makarantun darajar da ya kamata, sannan kuma ba ma wato da tunanin muhimmancin haɗa karatun addini da kuma wato ainihin karatun zamani. Sannan kuma uwa uba, musamman iyaye ba sa ɗaukan nauyin wato ainihin 'ya'yansu, alhali kuwa mas'uliyar a kansu take. To wa'annan matsalolin su kaɗai ne wato a duk tattaunawar da muke yi muke ganin suke da wahala. Amma alhamdulillahi, daga irin tattaunawar da aka yi daga kuma musamman irin shawarwari da ake ta samu daga masu ruwa da tsaki, tun daga su kansu alarammomi, wato masu koyarwa a wayannan makarantun ko kuma masu ma makarantun, zuwa wato manya-manyan ma'aikatan gwamnati da wato ainihin jama'a gaba ɗaya. Wato da alama mutanen Sokoto alhamdulillahi sun ɗau wannan ƙudurin cewa lalle lalle duk abin da ya kamata za su yi domin su ga sun sauya wato wannan tsarin namu, ko kuma in ce sun shigo da abubuwa waɗanda za su taimaka wa wannan tsarinmu wurin musamman maganta matsalolin da ake gani. To kuma duk abin da ya fi gaskiya ma burgewa shine wato kishin shi mai girma gwamna, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, da shi da gwamnatinsa gaba ɗaya akan cewa lalle lalle fa sai mun tashi wato gaba ɗaya mun gyara wannan tsarin namu. Wato wani abin mamaki shine jihohi da dama, musamman na sauran jihohi na arewa, lokacin da wannan annobar ta COVID ta zo, kusan kowace jiha ta ce ita fa duk almajirai Yawa, a har hada su, a tattara su, kowane almajiri a mai da shi ya jiha shi.
Kowa ya koma garinsu.
Sai ga shi shi wato mai girma gwamna da ina ji kila gwamna ɗaya ko biyu ƙari, su sai suka ce a'a, ai ba za mu kori almajiranmu ba, za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga mun gyara wannan tsarin yadda in ma samun ƙarin almajirai za mu yi, A ƙara ɗin, amma a gyara yanayin karatun.
Sai dai a ƙara.
Saboda haka gaskiya amsar tambayarka ita ce daga irin wato kishin da muka gani daga gwamna har zuwa ƙasa, in Allah ya so za a samu nasara a wannan tsarin insha Allah.
To ko san ka ya san ka kana cikin wannan harka, kana fafutuka da daɗewa ganin cewa an gyara wannan tsari.
Ga ka an gayyato ka, ka shiga ciki, ka gani, kuma ga irin bayanin, ya kake ji a rayuwarka yanzu?
Wato gaskiya ina murna ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Wato akan irin wannan ci gaban da ita jihar Sokoto ta samu a wannan ɓangaren.
Masha Allah.
Domin wato ni daga shekara 2003 zuwa 2011, mai girma gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa ni a matsayin mai bashi shawara akan ilimi, wato ɓangaren makarantunmu na addini, musamman ma makarantun Alkur'ani Da tsangaya.
tsangaya.
To mun fara abubuwa daban-daban na inganta waɗannan karatuttukan. To yadda gwamnati take, da wata sabuwar gwamnati ta zo a shekara 2011, da yawa daga cikin waɗannan abubuwan da muka fara yin su, wasu a matsayin gwaji, wasu ma mun wuce matsayin gwaji, wato da gwamnatin ta zo duk sai ta rusa su. To wannan bai mana daɗi ba ko kaɗan. To da muka zo muka ga yanzu ga wata jihar ta ɗau waɗannan abubuwan wato da himma sosai.
gashi
Wannan kaga dole ne wannan ya kawo mana farin ciki da jin daɗi da kuma fatan cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarkarsa akan waɗannan abubuwan da ake yi.
To, amin. Masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka lura, yau dai mun tattauna tare da Shehun Malami Bashir Galadanci, wanda profesa ne a kan harkokin kwamfuta, amma kuma wanda kasance mutum ne wanda ke da ra'ayi na ganin cewa an gyara karatu na almajirci da sangaya. Profesa, muna godiya bisa ga damar da muka samu ta ka halarci wannan zaure.
To, ni ma na gode ƙwarai da gaske. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Allah kuma ya ba mu nasara a wannan gagarumin aikin da shi mai girma gwamna ya ɗauka a wannan jihar mai albarka.
Masha Allah. Sunana Altine Basakkwace, kamar da kuka sani. Mu haɗu da ku wani sati, inda kuma da ikon Allah za mu ɗauko wani baƙo mai muhimmanci wanda za mu tattauna da shi akan abubuwan da za su kawo mana ci gaba a arewacin Najeriya. Na gode.
Assalamu alaikum.
Ranar wanka. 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 Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da